Yawa. To idan ba barna ba, malam, kaga mutum ya bayyana wai na cewa wai inda Inyasi a arne ya fito, wallahi shi ma da arnancin zai yi. To me hana ka fita? Dama wani ne sa ka? Ai la ikraha fi din, malam. Qad tabayyana ar-rushd min al-ghay, faman yakfur bi tagut wa yu'min billah faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa lam fisama laha. Yawa. Allah madaukakin sarki ya riga ya sa a addinin nan ba dole. Ka ce wai wato malam, mutanen nan Allah ya shirye da su. Wai ka fito kana cewa wai kai addinin ma nawa kake yi, na Shehu kake yi. Inda Shehu a arne ya fito, wallahi kai ma da shi da ka bi, kai ma a arne da ka kasance. Wannan izgili ne wa Allah, izgili wa Allah ne wannan, kuma raina Allah ne, cin mutuncin Allah ne wannan. Yawa. Waye Shehu? Waye shi? Shi waye gausun tukunna? Waye shi ma cikin kayan miya wai gausun naku? Idan yana da asali, lokacin da suka yi fada da yayansa Muhammad Khalifa a Senegal akan kujerar mahaifinsu, da aka sa shi gaba, duwatsu da suka raka shi, tun da aka fasa kafansa da ya sha kwana, idan gausun gausu ne, mai hana lokacin ya tsaya? Mai hana ya tsaya? Dutse da ta fasa kafansa ya sha kwana, ɗalibai suna kuka, ya sa su a gaba, bai tsaya ba sai da ya bar cikin garin abin nan, cikin garin Kaulaha ya gudu. Ina gausancin take? Ina gausancin? To saboda haka wallahi malam, mutanen nan malam, sai dai kawai Allah ya shiryar da su. Wayannan dujalai biyu wanda suka zamo musiba wa al'umma, Shehu dan 419, Shehu dan 419, Shehu Tijjani, Shehu Inyasi, wayannan mutane fitina ne wa al'ummar musulmi. Wallahi da wayannan mutane sun bar addini yadda yake, ka san wato su fa 'yan takara ne waɗanda wai takaran kujeran manzon Allah suke nema, kuma kujera ce wacce ba wanda ya isa ya hauta. Babu, wallahi babu, yawa babu. Ai tun da kaga Musailamatal Kazzab yayi iya nashi har Allah ya karɓi rayuwarsa, bai cimma wannan kujera ba, wallahi kai ma sai ka hakura. Duk bala'in ka sai ka hakura. Wallahi duk bala'in ka nan naka batte nan gani nan bari ne. Wai Shehu Tijjani fito yana cewa wai manzon Allah ya ce masa anta ibni haqqan haqqan, wai kai ɗana ne da gasken gaske. A cikin Jawahirul Ma'ani mala, yawa, a cikin Jawahirul Ma'ani, dan dai dole sai kun yadda da shi akan cewa mene abin da ya kawo ku karɓa, ku ajiye na annabi ku karɓi nashi. Yawa malam, a cikin abubuwan da manzon Allah sallallahu alaihi ya zo da sunan annabta, babu wani abu wanda Shehu Tijjani bai ida ya isa ba. Ya fito ce shi annabi ne kawai bai faɗa ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kaga ana masa wahayi. Yawa, ya tahannasu fihi layali zawatul adad a matakin farko na annabi ne na wahayinsa. Shi ma Shehu Tijjani sai da ya siffanta kansa da wannan. Mala'ika na zuwa masa, Shehu Tijjani sai da ya iddi'a'in wannan. Suna ganawa tare da mala'i, suna ganawa tare da wa? Manzo Allah yana ganawa tare da wa? Da annabi, da mala'ika Jibril. To shi sai da ya ce yana ganawa da manzon Allah bayan ransa a bayyane. Manzon Allah an bashi Qur'ani, littafi ne wanda duk wanda ya imani da ita zai shiga aljanna cikin sauƙi. Shehu Tijjani sai da ya ce Jawahirul Ma'ani, manzon Allah sallallahu alaihi ya ce masa hadha kitabi wa ana allaftuhu, ni na buga littafin, ka gaya musu. Yana nan a cikin Ifadatul Ahmadiyya li Muridi Sa'adat Tijjaniya, yana nan a ciki. Kaji kazalika Shehu Tijjani sai da ya zo duk wani salati da ka sani manzon Allah wanda ya zo ya bayar na safe, Ka yi na rana, na yamma ga abin da za ka yi, sai da ya kawo nashi, sai da ya ajiye su. Eh ba yawa ƙarerayi ne wanda a yanzu ba za a iya faɗansu ba. Shi yasa kaga wannan daƙiƙan yara ɗin guda uku na Bauchi, tsinannu uku, kaga wannan yaran wa'anda suka saka sunna a gaba a baya, ɗaya daga cikinsu da ya zo yake ƙoƙarin ya saka Ibnu Taymiyya gaba, na ce to ai da ka je ka ɗauki littafin Ibnu Taymiyya ka ce da ka ɗauki Ibnu, me dai hana ka ɗauki Jawahirul Ma'ani tukunna ka iya karantawa? Ɗauka ka karanta. Wallahi na kalubalance su, a cikin su ba wanda ya isa ya saka Jawahirul Ma'ani ya karanta shafin farko ma, juzu'in farko Allah ba za ta karantu a wajen su ba. Ba zai yiwu ba ne malam. In ya karanta kuma to a satin jama'an da dasu bar Tijjaniya suna da yawa. Su fito su karanta mana, su fito su karanta, su fito su karanta. Shine yawa. Wai mai dan dama daman ma cikin su kenan, jahilin malamai, jahilin malamai, malamin jahilai. Amma kaga wanda ya zagi manzo Allah, dama mun ajiye shi a gefe. Shi kuma wannan dama jira muke musulunta ma tukunna. Beran faira ba ayyan musulunta ne ma tukunna. Shi yasa nake faɗa mu wasu ƴan uwa a Kano da suke ta kafa kyamara a kansa, nace a'a, ai mu a nan Bauchi mun sallame shi, ai muna jira ne ya musulunta. Mutumin da bai musulunta ba kuma yaushe zaka zo kana magana a kansa? Har ne ne fa, har ne ne gangariya malam. Wallahi tallahi sai ya musulunta tukunna. Duk wanda ya ce salatul fati ta fi salatul adabi, wallahi siddiqi ne, wallahi arne ne. Yawa, saboda haka shi yasa mu ba ma wani kai kawo a kansa, jira muke yi sai ya ɗabbaka kalma tukunna. A mazhaban Malikiya ma sai ya yi wankan shiga addini, sai ya wankan shiga addini tukunna, sai ya shiga addinin musulunci. To yayin da ya shiga addinin musulunci ne sai ku zo idan ya yi wani kwaba sai ku gyara masa. Amma mutumin da yake wajen addini kuma wani magana da aka yi a kansa? Ba wani magana da aka yi a kansa. Yawa, wai ya fito yana cewa wai yana umurtan mutane abin nan, ka san tare tare suke da yan Tijjaniya na ciki ne ba a so su fita. Ana ta tare tare da su, yana gaya musu ku yi riko da Shehu Inyasi, ku yi riko da faida, ku yi riko da kaza. Wasu sun bayyana yanzu masu ƙoƙarin wai ta zo da wata sabuwan aƙida, wai a jaddada tauhidi, kuma jaddada tauhidin wai a bar annabi. Ka ji munafiki, fasiki, fajiri. Yawa, kai ka san darajar annabi, ka ce salatul fati ta fi salatin annabi. In ka san darajar annabi, fasiki, mujrimi, zindiki, ai babu abin da zaka iya faɗa kai. Wallahi baka da bakin magana addinin musulunci kai. Musulunta ake so kai tukunna. Yawa, musulunta ake so kai, sai ka musulunta tukunna duk wani magana za a yi. Shi yasa matasa suke magana a jihar Bauchi, nace duk wanda hanya ta biyo da shi ta masallacin sai sallan juma'a, wallahi sai ya sake. In dai ka sani, wallahi sai ka sake. Ba abin kafiri sallah. Yawa, ba abin kafiri sallah. Ka bi kafiri sallah sai ka sake sallah. Shine yadda ya fito ya ci mutuncin salatin annabi, haka zai fito ya janye tukunna kafin musuluncin sai tabbata. Yawa, saboda bid'a ce mai naso wannan. Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu. To wannan shine halin da ake ciki. Yawa, da haka Allah madaukakin sarki yake cewa wato ainihin fi ayyi suratin ma sha'a raka kalla bal tukadibuna biddin, kai suna ƙaryata ranar sakamako. Sai Allah ce wa inna alaikum lahafizin, Ubangiji kuma ya kasance yana kiyaye da ku. Allah yana kiyaye da kowa. Ai Allah madaukakin sarki ya sanya mala'iku da suke kiyaye ku kuma suke kiyaye ayyukanku. Allah ya ce ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Duk wani dan adam Allah ya sanya raqib ta tare da shi, yuraqibu amalus salihah wa atidun yatadu ala amalis sayyi'a. Wasu malamai suka ce a mala'ikan guda ɗaya ne, shine yake duba mai kyau da mene da mummuna. Wasu kuma malamai sun tafi akan cewa mala'ikan guda nawa ne? Guda biyu ne. Allah ya ce kiraman katibin, Masu karanci ne kuma suna rubuta, yaktubuna a'malakum, suna rubuta ayyukanku. Sai Allah ya ce ya'lamuna ma taf'aluna, suna rubuta dukkanin abinda kuke faɗa, ai ma taquluna min alkhairi wash-sharri yaktubuna zalika kulli. Duk abinda kuke rubutawa, kuke karantawa kai, kuke faɗa na sharri da alkhairi, suna mene? Suna rubutawa, suna rubutawa. Sai Allah ya ce innal abrara, na'am.
إن الأبرار لفي نعيم.
Na'am.
وإن الفجار لفي جحيم.
Na'am.
يصلونها يوم الدين.
Na'am.
وما هم عنها بغائبين.
Jayyid. Allah madaukakin sarki yake cewa innal abrara, lalle mutanen kirki, lafi na'im. Allah ya ce suna cikin ni'ima. Ai as-sadiqina fi imanihim, wanda suka gaskata imanin da ke cikin zuciyarsu, to suna cikin ni'ima ran tashin alkiyama. Shine malaman tafsiri suke cewa Abubakar radiyallahu ta'ala anhu, shine Abubakar da kuma sauran sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka san dan shi'a shi bai son ya ji sunan Abubakar, shi kuma kalan tashi jarabawan kenan. Eh, ka san kowa da kalan nashi jarabawa. Su wayannan su matsalar su, kar ka taba musu inyasun su, kar ka taba musu tijjanin su. In ka taba to komi ma zai iya faruwa. Shi kuma dan shi'a in kana so ka ga jijiyan wuyansa, to ka ce Abubakar radiyallahu anhu, ji zai yi kaman ya kashe ka. Ka ce Usman radiyallahu anhu. In banda taɓewa da lalacewa malam, wai ka san a wajen dan shi'a addu'an shiga bayan gidansa malam antan Abubakar ne da Umar. Tsinuwa suke yi wa Abubakar da Umar, shine addu'an shiga bayan gidansu wai. Wato in dai da rabon, wato inda rabon a sha wuya, eh, inda rabon shan wuya malam, ko yaya mutum aka yi fa sai ya shata. Idan ba haka ba kai mai yanzu malam Abubakar radiyallahu ta'ala anhu, shi da ya san matsayinsa, manzo Allah ya buɗe baki ya ce Abubakar fil janna, Umar fil janna, Aliyu fil janna, Usman fil janna, Abdurrahman bin Auf fil janna, Abu Ubaida fil janna. Duk ya ta faɗa ya ce wani na aljanna, wani na aljanna. Kai da kake lalube a cikin haske, wai lalube ma fa da cikin hasken, shi kan ma faɗan shi amma a cikin duhu yake lalubawa, tunda ma sallan ma ba ma yin ta yake yi ba. Kai ɗan shi'a sallan ka ba amin, ba fatiha, ba amin. Yawa wai cin kwaɗa har da sukari. To me ma ya haɗa ka ma wai ma tukunna ma wai da ma sallan ma mutane tukunna. Shi yasa ni ina mamaki lokacin da shugaban su ya fito a Najeriya wai ke maganan wai ba a ce amin, wai duk wanda ya ce amin a cikin sallah yayi ƙari, wai amin ɗin nan wai asalin sunan wani gunki ne. A ba ku ji ba? Fitowa yake maganan wai amin ka ce a ce ghairil maghdubi alaihim waladdallin a sallah ka ce amin, wai amin din sunan wani gunki ne wai a Misra. Wai aka girgire shi aka zo aka ƙara a cikin Fatiha. To kai dan shi'a kai da ba ruwanka da Fatiha, ba ma karanta ta kake a sallah ba, sallan ka ma ba Fatiha, bai haɗa ka da amin din mutane in ba fitina da musiba ba. Ka bar masu amin su je su yi amin din su mana, ina ruwanka? Tunda kai ba yi kake yi ba, ina ruwanka? To shine su a sallan su in kaga sun karanta Fatiha dama idanun mutane suka gani. E kazalika idan kuma ya zo amin din ba zai faɗa ba, wai amin din ƙari ne. Yawa da haka so a fahimtar su amin ƙari ce, da haka baya halatta ka yi ƙari. In ka ce amin ka yi ƙari, ga hadisi a Bukhari fa, ga hadisi a Musulun nan wanda yake magana kan amin. Yawa to su ba za su ɗauki wannan ba. Sallanka ba irin na mutane ba, alolanka ba irin na mutane ba, annabinka ba irin na al'umman musulmi ba. To kuma me rage? Annabinku daban, kiran sallanku ba irin na musulmai ba. Ashhadu anna Aliyu waliyallah suke faɗa. Ka buɗe tashoshi na Iran ka ji da kunnanka zaka ji.
Bisonka ba irin na musulmi ba. Ka ɗauki kasussunan shugabansu na Najeriya da 'ya'yansu suka mutu, ka gani ya ake bison, ya suka ya bisina su. Bison ka irin na Yahudawa, irin na Kiristoci, a akwati da mene, da fulawa da komi. Alolanka an zo alola ba irin na musulmi ba. Sallan ba za ka yi irin na musulmi ba. Duk abin da musulmi suka yarda da shi, kai baka yarda da shi ba. To me haɗa ka da musulmai? Kowa ya je addinin sa mana, ka je ka yi naka mana. To tunda naka ba irin na musulmi ba ne, sai ka je ka yi naka. To shine matsalar da muke fama da shi. Su matsalar su Aliyu, yawa Aliyu dai, su dai matsalar su Abubakar, Abubakar, Abubakar dai sun tsane shi. Yawa. Ko wani littafi da suke da shi yana magana akan Jafariya da sauransu da wane da wane ne. Wai salu amiral mu'minina an akhbaril awwalina wal akhirina. Ka tambayi amirul mu'minina Ali ibn Abi Talib labarin tun daga farkon duniya har zuwa ƙarshen ta.